Mu zo ga zancen abin da ya shahi arziki na ƙarƙashin ƙasar Nijar, hasali ma arziki na man fetur wanda yau da 'yan shekaru ake haƙo da shi kuma ana cin moriyarsa. Muna so mu ji kamar wani irin adadi ake iya kiyasta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta Nijar da shi na man fetur a binciken da kuka yi.
To masha Allah, sai dai mu ce alhamdulillah. Ƙasarmu Nijar ba yanzu ne ba an ka fara ƙididdiga a san in akwai arzikin man fetur da sarwa arziki duka da Allah ya sa cikin ƙasanmu. Akwai arzikin ruwa, akwai arzikin zinariya, akwai arzikin fetur, akwai na ƙarhe, akwai na daminti, kai dai arziki iri-iri. Sai dai matsalar 'yan ƙasa ba a samu sa'ad da arzikin nan mu da kanmu matsayin 'yan ƙasa 'yan Nijar da ba ta yiwuwa mu raida a cuci Nijar, ya kamata mu san wani irin arziki gare mu, wani adadi ne arzikin da a gare mu. Sai mun ka sa rayuwanmu ga hannun ƙasashen waje. Yau shekara 60 da wani abu Faransa tana hidda uranium. To kai kaga abin da ya unhwana muna. Wani lokaci an yi samu cikin haraji na uranium. Amma yau in an tambaye ka uranium ɗinmu nawa mun ka hidda, kaga ko garam guda, ai sai dai a yanke ka baka ci ka gani ko?
Ba wanda ya tsaba.
Baka san adadi nawa an ka hidda.
Ko alama.
Me yasa? Kuskuren da ba mu mun ka ɗauki rayuwarmu, rayuwar ƙasarmu ga hannunmu, arzikinmu mu bincika mu sani. Tunda Allah ya ba mu fusa'a, ya ba mu ma'ilmanta waɗanda suke da ƙwarewa cikin wannan, su tono su sani. Kuma kuɗi yau shekara 60 da wani abu, inda mun sa wannan gaba, da mun samo kuɗin da mu da kanmu za mu tono arzikin ƙasanmu, mu saida shi mu amfani ƙasa. To sai ba mu yi wannan ba. Mu komo ga man fetur da ka gai. Man fetur tarihi gare shi. Tun shekara 1959 an ka fara biɗa, amma na ce ma ƙasashen waje sun ka fara. Akwai wani gungu da aka ce ma BGRM na ƙasar Faransa. Shi ya fara tun 1959, ya fara bincike wani arziki ne a cikin ƙasar Nijar. Ya yi bayan shi ƙasashe da dama sun ka zo. Wajen man fetur, kaga ƙasar Amerika, don in yi ƙaramin tarihi, sun zo sun ce bai isa a sa shi kasuwa ba. Bayan ƙasar Faransa sun ce bai kai a sa kasuwa ba, Amerika ta zo ta ce bai kai a sa kasuwa ba. Kai har da ƙasashe makwabta akwai da dama da sun ce bai kai ba. An kai kwance da kaya. Sai lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Tanja, Allah ya ji ƙanshi ya rahamta shi.
Amin ya rabbi.
Shi ya ce kai, na ruhe ido ban ga Kyawun makabta ba.
Kyawun.
Ya ce akwai cikin naɗi akwai lauje da ba a gaya ma 'yan ƙasar Nijar. Ya ce laujen nan lokaci ya kai a walwale shi, a walwale naɗin nan, laujen nan ya hito waje, 'yan ƙasa su san menene ake ciki.
Ciki ba.
Ya tashi ya tafi Amurka, ya ce to na zo bisa kai ga man fetur na Nijar. Shi tarihi yana da kyau a gaye shi, wanda ya yi alheri ga ƙasa. Ban ce waɗanda sun ka wuce ba ba su yi alheri, kowa ya yi nashi, amma bisa kai ga man fetur, Tanja Mamadu, zancen da nike yi shine gimshiki.
Ƙoƙari.
Ya ce ma Amurka, kuna da niyyar hidda man fetur namu ko ba ku da? Musan inda mun ka kwana.
Wanda ke kula da man fetur na Agadem tun da can wajen ne. Ni na yi zama kwamanda Ningimi lokacin nan. Amerikawa na tonan Suntulen inda sun ka haƙa sun ka cimma mai, amma an ka ce bai isa ba. Tanji ya ce kuna da niyyar yi ko ba ku da? Sun ka ce a bai kai ba, mu sa shi kasuwa. Ya ce to shi kenan. Ya tashi ya ɗauko jirgin shi ya komo, ya shirya ya tafi ƙasar China. Ya ce to ni zan ce guda gare ku na zo da shi, muna da mai na fetur, kuna shirye tare da mu a yi kashe mu raba ko ba ku shirye? Sun ka ce a su ai wannan suke jira tunda. Ya ce to Ina koma gida, da na koma ku zo.
Ku zo. Na'am.
Da raida Allah za mu jarraba mu gani abin da za mu samu. Sun ka zo, ina ji wajen 2008 ne wannan zancen da nike yi ma. Sun ka yi biɗa, sun ka sa kuma Allah cikin ikon shi an ka samu Agadem, an ka yi na farko. An ka ce akwai shi kuma ya kai a haƙa a hidda a sa kasuwa.
Na'am.
Ya ce to in an hidda shi ba baƙin mai za mu kai wa ƙasar waje ba. Wurin tace shi za a yi nan cikin ƙasarmu Nijar, kuma Zandar za a yi shi. Shi an maharin kaga an kai kamfani na tatsan mai Nijar da yau shine muke cin amfanin shi.
Na'am.
Don in ba da shi ba takunkumin nan da an ka sa muna. A da yau babu munan muna wannan magana.
Da don aje motoci
A da ko wuce motoci. Da rayuwa.